Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Tazkiya TV. A yau wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacce ta kasance a tattaunawa da ya faru tsakanin Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani da wata malamar Izala. Inda wannan malamar Izala ta shigo lokacin da Sayyidi Abul Fatih Sani Attijani yake ci gaba da gabatar da program akan cewa Allah yana sama da Salafawa Wahabiyawa in Izala suke kan wannan aƙida, inda Sayyidi Abul Fatih yake tabbatar da cewa wannan aƙida tasu ba haka bace, ba haka ba ne. Allah yana ko'ina, inda kowa ya san yacca ƙura take tashi a cikin wannan ɗan lokaci game da wannan karatu na Sayyidi Abul Fatahi, inda wannan ita ma wannan malamar Izala ta kasa jurewa, ta ga lallai tana buƙatar ta shigo ta tattauna da Sayyidi Abul Fatahi akan wannan karatu, ta nuna masa cewa shi ne yake kan kuskure, ba daidai yake ba. Inda ta yi wa Sayyidi Abul Fatahi tambayoyi da bayanai, Sayyidi Abul Fatahi yake ƙoƙarin ya ba ta amsa. Wannan malamar Izala kusan ‘'yar uwar wani sanannen malamin Izala ne a jihar Kano. Inda Sayyidi Abul Fatahi ya tattauna da ita tattaunawa ta ilimi, sannan ya ba ta amsoshi da bayanai, a yi amfani da Alƙur'ani da hadisi a wajen tattaunawa. Daga ƙarshe wannan tattaunawa, ƙarshe shi kansa Sarki Zaki, wanda shi ne yake gabatar da wannan shiri, sai ransa sai da ya ɓaci game da wasu kalamai da ita wannan malama ta yi game da shi a cikin tattaunawar. A yanzu kada in cika ku da surutu, bara insha Allahu mu samu kawo muku yacca tattaunawar ta kasance. Mu dai fatan mu Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Kafin mu sa yacce tattaunawa ta kasance, idan Allah idan ka san kai sabon zuwa ne a wannan channel namu na Tazkiya TV, ba kai mana subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka yi mana danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin da zara an samu sabon bidiyo a sanar da ku. Kuma ku danna mana like saboda sannan ku yi mana sharing ɗin videos ɗin da Allah ya je ko ina don al'umma su gani su amfana. Yanzu bara mu sakan muku yacca tattaunawar ta kasance. Malamai, in kun shirya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola daga TikTok.
Amin wa alaikum salam, ina maka fatan alkhairi, Sarki Zaki.
Muna amsawa, muna amsawa kola, ya sunanki, daga ina ke kira?
Suna na Khadija Nasiru Ziyara daga jihar Kano.
To masha Allah, sai da Khadija, kina tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
Eh, ina son in faɗi magana ne guda biyu zuwa uku.
Na tambaya dai ko?
Eh, tambaya ta ta farko da nake so in yi.
Very good. Shai yana jinki.
Akan magana akan Allah.
Tabaraka ta'ala.
Ana amsa akan ni na san an ce mana Allah yana sama, ikonsa kuma yana da ko'ina. Sannan tambaya ta biyu da nake so in masa, yayi magana akan mu mu ɗan ahalin sunna muna bautar gumaka. Kaga kenan shaidar shi ya gani da idonsa. Mu muna bautar gumaka.
Okay.
To ina son ya bani wannan amsa.
Okay. Shine iya tambayan ki ko?
Sannan sai in yi. Eh, shi ne.
Okay.
To
Zan ɗora.
To dora.
A'a, ai so nake sai ya bani.
To Malama Khadija ko?
Eh, madam.
Ta ce su ana gaya musu cewan Allah yana sama, ikonsa yana ko'ina. To su yadda malaman kinde suke faɗa, sukan ce eh, ko da yake ita ma ƙudurar za ta iya ɗauka, amma abin da suka fi yawan faɗa shine Allah, sukan ce Allah yana sama, iliminsa kuma yana ƙasa. Amma abin da yake na haƙiƙa shine su ma malamanki sun faɗa. Kafin ki je kan batun malamanki daga farko, waye malamin malamanki wanda malamanki suke bi gaba ɗaya? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi Muhammadu, Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake turo mai wahayi.
To Allah tabaraka wa ta'ala wanda kika yi imani da shi a cikin alƙur'aninsa ya faɗa ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ba yanda za a yi mutum uku kaman da ke da ƙawanki da ƙawayenki guda biyu ku zauna ku uku kuna ganawa. Allah ya ce face shine na hudunku. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, in ku biyar ne to Allah ne na shidan ku. Wala adna min zalika, in kun yi ƙasa da uku ko ƙasa da haka Allah za ku samu yana tare da ku. Wala aksara, in kun fi haka ma yawa Allah yana tare da ku. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Da wata aya inna a cikin ayar da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin suratul hadidi yake cewa wato Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, Allah yake faɗa cikin suratul hadidi ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shida, sun mastawa alal arshi, yayi istiwa'i alal arshi akan al arshi, ya alamu ma yaliju fil ardi, ya san abin da duk yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju min haɗa, abin da yake fitowa daga cikin ta, wa ma yanzilu minas sama'i, Allah ya sa abin da yake sakowa daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa sama. Allah sai ya ce wa huwa
Ke ta janyo mana ayoyi.
A ya haƙuri, zan fassara miki, ya haƙuri.
Malama Khadija,
Zaki maganar ka tana son kai, saboda sai ka idan yan Tijjaniya ne suka hau live ɗin nan suna magana, sai kai shiru ka ba su dama. Mu
To yi magana, to yi magana, yi magana, na yi shiru, yi magana, an baki dama, sarki zaki batta, an bata dama.
Ke mana kaza da kaza, ba dogon bayani zai man ba, sannan sai in zo in dora masa
Ba shiru muka yi muka baki daman ba.
A'a, ayoyin ne ba kya so,
akan.
Ina ba shiru muka yi kenan muka baki
ayoyin ne ba kya so.
Ai tambaya, ai lokacin da kake magana, magana ka bayar a dunkule, ba jan
daman ba.
To ya haƙuri, ba ni minti ɗaya in ƙarasa abin da zan faɗa, ki haƙuri, ba ni minti ɗaya, kwantar da hankalinki.
ba
Ma
mun
Ya haƙuri.
Khadija, da ki yi haƙuri ki bari malam ya kare.
wannan.
Ai ba mu san ki
Ya haƙuri, kwantar da hankalinki malama Khadija, ya haƙuri.
ko?
Ya haƙuri, kwantar da hankalinki, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk yanda kuke. Manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce inna min afdali imanil mar'i an ya'lama anna Allah ma'ahu haisu ma kana. Mafi kyan imanin mutum ya yadda Allah yana tare da shi a duk yanda yake. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya tashi zai yi sallah fala yabzu qanna qiblatahu, kar ya kalla alqibla ya tofar da ya wuli, anna rabbahu bainahu wa bainal qibla, Allah ne tsakaninka da alqiblanka. To yanzu wannan hadisan da ayoyi da Allah ya ce min yana ko ina, zan ɗauki maganan malamanki ne, ya haƙuri, zan ɗauki maganan malamanki ne da suka ce baya tare da mu baya ko ina, ko zan ɗauki maganan Allah da manzon Allah?
Ko da shi ba. Na yi magana kina son ki bani laifi domin jama'a su gan cewa ni mutumin banza ne ko?
Wallahi sarki zaki, idan kana karanta comment section za ka gani kowa yana magana ne akan cewa kai kana ɓangaren yan Tijjaniya, yan ɓangaren ku kenan, mu kuma yan ahli sunna idan muna yin magana sai ka hai
A kan da kika yi kwantar da hankalinki. A ina zuwa. To yanzu ya kike son ki ga an yi? Ke kin shigo an baki dama.
malam ya karasa maganar sa, ni kuma so nake ya bani
To barin karasa, barin karasa, yanzu na bata amsanta, barin bata batun amsan tambayan gunki.
Ina zuwa.
Sarki zaki, bar batun cewa wai mutane suna comment akan ka, karka shigo da wannan.
Ke so Khadija. Eh?
tambaya.
Batta sarki zaki, barin karasa, ai ban karasa miki cewa kin ce a ina aka ga kuna bautan gunki, zan gaya miki yadda kuke bautan gunkin ne.
To she ki samu haƙuri ya baki amsa ko ba haka ba? Ai amsa kike nema. To na rasa abin da me kike so.
A'a, shi bai fahimci tambayar da na yi ba gaskiya malam.
To ƙara yin tambayan, to ƙara yi.
To ki tambayan ki to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda ni ina magana ne akan Allah yana ina, sannan kuma ikonsa ina yake. Ya nemi maganar wai in kun kai ku shida a ɗaki Allah yana tare da ku. Ai duk wanda na ƙarƙashin ƙasa.
To ai kin ce Allah yana ko ina, gashi Allah yana tare da ke? A yanda kike yanzu Allah yana tare da ke.
Ni tambayar da ne maka, ai magana ake akan Allah yana sama, ikonsa yana ko ina da ko ina. Kai kuma Allah in ku shida ne a ɗaki a kulle Allah yana tare da ku, kowa da yake a wurin ya san.
Wa ya faɗa hakan? To yanzu malama Khadija, wa ya ce yanda Allah yana sama ikonsa yana ko ina, wa ya faɗa?
A'a, wannan ai gaskiya ne, ikon Allah yana ko
Ai na ji gaskiya ne, annabi ne zai faɗi gaskiya ko malamanki ko ke zaki faɗi gaskiya, wa ya faɗi gaskiya?
ni kyakkyawar amsa ƙwaya ɗaya ka gane maka tambayar da baka da amsar ta.
To madalla.
Idan tsallaka tambaya ta biyu.
To ta biyu sai me ta biyu?
Ah, kamin ina zuwa kamin ki tambaya ta biyu.
Sarki zaki bata.
In kin shigo ana program ko ba haka ba, ana yi ne domin a fahimci juna, amma kamar kin shigo da faɗa kina son ki zo ki zage kowa ne domin kan da kike a a ya haƙuri.
Wallahi ba da faɗa na shigo ba, na shigo ne saboda ni ƴar cikakkiyar ƴar ahalin sunna ce, kuma dole in na ga anewa ƴan sunna wannan kazafi ne tun da nake a rayuwata.
Eh, amma
Ni kanwar Sheikh Alkasum Umar Hotoro ce, ban taɓa jin wani mutumi da ya ce wai Allah yana da ƙarfi ko Allah yana
A to ina zuwa ya ce an yi magana ba ki kwatar da hankalinki a yi magana, amma kan da kike yi, I don't really understand you. Kina magana kaman I don't, in kin shigo ki tambaya, kwatar da hankalinki a baki amsa, amma kina yi, I don't, ke kina son ki shafa mu wani kashin kaza.
Sarki zaki, a nan fa ni ba zan yarda da maganar ka ba, ba zan karɓi uzurin ka ba. Saboda idan 'yan Tijjaniya suke yin magana sai ka koma maganar su, idan ni ce kuma mu 'yan Ahlus sunna sai ka ƙi yarda da maganar mu.
Da Allah bari mu ruki next caller. I don't, in ka shigo ana baka girma, ana respecting kai, should respect yourself. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Allah ya sauke.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Caller. Assalamu alaikum.
Dala sarki zaki, kolan ne bani minti 1 kafin yayi magana da Allah.
Kan na girmama ta, kan na so na girmama ta mace.
I know, I know, kaya haƙuri sarki zaki, kuma alhamdulillah ita da ma ba wannan ba, tsaya ka ji, ba wannan ya kamata ma ta yi tunani ba.
Mace an Amma ni
Inda ta yi tunani.
Suka zo sha yi musu kaza, Tijjaniya suka zo. Ina zaune ina
Bari ka ji sarki zaki, excuse me please, one minute sarki zaki. Inda ta lura, ba wannan ma za ta yi lura da shi ba. Yanzu a fejikansu na Izala ba su da fejika ne? Waye ɗan ɗariƙa ya isa ya je fejin Izala ya je kuma yana zagin su a fejin su kuma yana ji a yi musu wannan adalcin? Ya kamata ku lura da irin wannan.
don magana
Da Allah malama Khadija, ki yi haƙuri, ƙila abin da kika ji kin ji shi baƙo. Itikadin malaman ku ɓoye muku suke yi. Ai magana ce kika yi tambaya guda biyu. Tambayar ki kika ce Allah Tabaraka wa ta'ala an ce yana ko ina da ƙudurarsa yana sama. Sai na ce wa ya faɗi haka? Abu mai sauƙi sai ki ce min Allah ne ya faɗa haka ko manzon Allah ne ya faɗa haka, ba shi ba ne an san. Amma ni da kika ce min to Allah yana ko ina, Allah yana ina, sai nake ce miki Allah Tabaraka wa ta'ala gashi na kawo miki aya, na ce miki sun mastawa alal arshi, sannan kuma na kawo miki ƙarshen ayan na ce ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Na kawo wannan ayan, na kawo miki hadisin manzon Allah, manzon Allah ya ce mafi kyan imani ka yadda Allah yana tare da ke, yana tare da kai a diyan da kake. To shine nace yanzu zan ajiye manzon Allah ne in bi fahimtar malamanki.
Ni na bata girma, na girmama ta, na kawo nake ganin kamar
Bar ma wannan sarki zaki, magananta na ƙarshe wai cewan an ce mata Allah tabaraka, na ce suna bautan gunki. Bautan gunki ya wuce ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune akan al'arshi, yayi nauyi wa mala'iku suna jin nauyinsa, in mushrika in an kawo aikin bayi ransa ya ɓaci, ya kalla ya duba aikin bayi, sannan kuma ya ce wannan aikin in ya ji ransa ya ɓaci mala'iku sai su ji yayi nauyi. In ba gunki ya kamar da Allah ba, me ya kamar da shi? A littattafan malaman ki ne Ibnu Taymiyya ne ya kawo. A mazaunin ki na wai ita wai kanwan malam wane ne, malam wane ne, ba kanwan malam wane ba ne, ko kiyar Ibnu Taymiyya ce, Ibnu Taymiyya ne ya faɗa.
Ana karanto annabi ya ce ke kina so a gaya miki kan da ke kike so.
Da haka dan Allah.
A ai addinin musulunci ai ba ra'ayi.
Kuma da Allah ku dinga uzuri, ba wani dan Izala da ake zuwa wai a ce masa wai a nan wai an fifita shi ko an fifita dan ɗariƙa ko an ba taɓa yin haka a nan ba. Da Allah da annabi ku daina irin wannan zargin, kawai in za ku yi gyara ku karɓi gyara. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gane.
To wannan shine yacce tattaunawa ta kasance tsakanin Sheikh Abul Fathi Sani Attijani da ita wannan malama ta Izala mai suna Malama Khadija. ‘Yar uwa ce ga babban sanannen malamin Izalan nan na jihar Kano mai suna Malam Alƙasim Hotoro. To mu dai Allah ya ba mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Ku ci gaba da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV domin samun karatuttukan malamai dan malamai masu albarka dan a ilmantu kuma a faɗakar da mutane insha Allahu. Sannan kada ku manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa ga waɗanda suke ba su yi mana hakan ba, don ci gaba da samun karatuttukan mu ta yacce za a sanar da ku da zarar an ɗaura. Sannan da Allah a yi ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan karatu, link ɗin karatun nan zuwa ga group group da sauransu don al'ummar musulmi su amfana. Mun gode, mun gode, sai Allah ya sada mu a karatu na gaba.